A taƙaice, shi Nnamdi Azikiwe an haife shi ne a shekaran 1904, kuma ya yi rayuwa har zuwa 1996. Yauwa, wanda a lokacin shi ne kusan mutum na farko da ya fara mulkan Najeriya tunda ta samu 'yancin kanta. Wanda shi Nnamdi Azikiwe yana ɗaya daga cikin wa'anda suka ta faɗi tashi na ganin cewa Najeriya fa ya kamata a ce yanzu ta samu 'yancin kai, ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Wanda har Allah ya sa zuwa shekarar 1960 Najeriya ta samu 'yancin kai, wanda aka danƙa masa ragaman ya zama Governor General, wanda duka ɓangarorin da suka haɗu suka ba da Najeriya kenan, ya mulke su daga wannan lokacin zuwa sanda ya zama shugaban ƙasa na farko da ya mulki Najeriya daga 1963 zuwa 1966 kenan. Ya yi mulkinsa, shi ma ya ba da gudunmawa sosai, ganin shi ne na farko, wanda duk abu dama idan aka ce mutum shi ne na farko, to zai fuskanci ƙalubale kala-kala. To amma alhamdulillah ya ba da nashi gudunmawar har zuwa sanda aka samu kuma shugabanni na mulkin soja, wanda mun samu shugabanni kusan rukuni biyu a Najeriya. Mun samu shugabanni na mulkin soja wanda ake kira military leaders, da kuma waɗanda suka zama shugabanni ne na farar hula. Yauwa, su kuma wanda suke su ma sun zama presidents kenan, shugabanni masu 'yancin kai, masu cikakken iko, suka mulki Najeriya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.